الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yawwa, barkanmu da waraka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Allah ta'ala muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a'immatu ahlul bait alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ka kwato mana murshidin mu, jagoran mu da iyalinsa da sauran yan uwan mu. Allah ta'ala ka ba su cikakkiyar lafiya, ka tsawaita rayuwarsu. Allah ta'ala ka tarwatsa al'amuran maƙiyansu. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'immatu ahlul bait alaihi salatu wassalam. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Sharhu Qatrin Nada wa Balli Sada na Ibn Hisham Al-Ansari. A karatunmu da ya gabata muna magana ne akan suna, cewa suna ya kasu gida biyu: akwai suna mu'rab, akwai suna mabni. A karatun da ya gabata mun gama magana akan suna mu'rab. Yau za mu fara magana akan suna mabni, wato wanda yake ba mu'rabi ba, wanda baya caccanzawa ko da amil ya shige shi. Sai yake cewa walamma faraghtu min dhikril mu'rabi zakartul mabniya. Yayin da na gama ambaton suna mu'rabi, wato na gama bayani na akan suna mu'rabi, wato suna wanda ƙarshen shi yake canzawa sakamakon amil da ya shige shi. Zakartul mabniya, yanzu sai na fara ambatan, sai na ambaci mene suna wanda ke shi kuma mabni, wanda ƙarshen shi baya canzawa. Wa annahu allazi yalzamu tariqatan wahida, shine suna wanda ya lazimci hanya ɗaya, wato akan duk jami'ul halat ɗin shi, a halin rufu'a ko a halin nasaba ko a halin jarra, duka baya canzawa, yana nan a hali guda ɗaya. Wala ya tagayyaru akhiruhu bisababi ma yadkhulu alaihi, ƙarshen shi baya canjawa saboda dalilin abin da ya shige shi, ma'anan ma yadkhulu alaihi min al-awamil, na daga awamil, wato ko amil ya shige shi, shi suna mabani baya mai tasiri. Ina fata an gane. Yawwa, to yanzu tunda mun gane suna mabani amil in ya shige shi baya tasiri a kansa, to yanzu shin guda ɗaya ne ko shi ma kala-kala ne suna mabani ɗin? Sai ya ce a'a, yana da kashe-kashe, yana da kashe-kashe. Sai ya kashe shi ce sun maƙasamtuhu ila arba'ati aqsam, sai na ƙassama, na raba shi suna mabani ɗin zuwa gida huɗu. A nan mun faɗa a ciki a manɗik, afo ba mu faɗa ba a karatun ku, amma dai mun karanta a manɗik kamar yadda insha Allah za mu karanta ma nan gaba da ku, cewa dole kisma akwai lihazin da ake duba a yi kisma. Idan aka je a juz'ul awwal a cikin mantiqul muzaffar ya yi magana akan kisma, lihazozi daban-daban da zaka kalla kai kisma. Ya ce idan kai kisma ba tare da lihazi ba to ya koma abas, ya zama wasa. Don haka dole in za ka yi kisma dama akwai lihazin da ka kalla sai kai kisma. Ina fata an gane. To a nan gurin me shi me nahawu wani lihazi ya yi ya kassama shi zuwa gida huɗu? Lihazin shi shine mawqi'ul i'rabi, wato bagiran li'irabin shi suna ɗin, ta wannan lihazin ne ya kalla sai ya raba shi kawai gida huɗu. Ina fata an gane. Mawqi'ul i'rabi ɗin shi kawai ya kalla, wurin da shi li'irabin yake faɗawa, ta wannan kisma ɗin shi, wannan lihazin ta sai ya kassama shi gida huɗu. Kamar mene yake cewa arba'ata aqsam? Yace akwai mabniyun alal kasri, ka gani ko, wanda an gina shi ne kawai akan kasra. Wa mabniyun alal fati, akwai wanda aka gina shi akan mene? Fataha. Wa mabniyun ala dammi, akwai mabni ala dammi. Wa mabniyun ala sukun. Kaga lihazin da shine lihazin da yayi lihazin shi ne kawai akan abin da mawqi'ul i'rab na su wayannan sunaye din, sai ya zama ya kassama su zuwa gida huɗu. To.
A wa'annan kasawan da ya gida huɗu zai ɗauki ɗaya bayan ɗaya zai yi mana bayani a kansu. Yanzu dama ya fara magana ne akan mabniyun alal kasiri a kisma ɗin shi. To yanzu ya ɗauki mabni alal kasiri ya magana a kai kafin ya koma na gaba. Sai ce na ɗaya al mabniyu alal kasiri, suna wanda ya zama an gina shi akan kasra. Ya ce thumma qassamtul mabniya alal kasiri ila qismaini. Sai ce sai kuma na kasa shi mabni alal kasiri ɗin shi ma ya ƙara kasa shi gida biyu. Kun ga can shi lihazil i'rab an kasa su gida huɗu, to shi mabni alal kasri shi ma an ƙara kasa shi mene gida biyu. Yace na akwai mene, akwai qismun ila qismaini, qismun muttafaqun alaihi, akwai qism wanda aka ittifaqi a kan shi, wato babu wani ɗaya da ya saba cewa wannan sunan da'iman a kasara yake zuwa. Wa qismun mukhtalafun fi, akwai kuma suna, akwai kuma kashi wanda ya zama shi kuma an samu saɓani, wasu su ce mabni ne alal kasri, wasu su ce a'a ana mishi irabi, i'rabu ma la yansarif. Ina fatan an gane. Zan in mun zo za mu faɗi mene ma'anar i'rabu ma la yansarif idan mun zo. To sai fara na farko ɗin wanda ya zama an kasa shi, wanda ya zama kashi ne wanda aka ittifaki akan cewa kasra ne baya canzawa, kuma da shi ne ma Qur'ani ya sauka. Shi ke cewa qismun muttafaqun alayhi, ko ka ce qismin muttafaqin di yayi. Misali lokacin da kace suma qasamtul mabniya alal kasri ila qismaini, da kace wannan ila din harfin jarri qismaini ci gaba magana qismin muttafaqun wa qismin muktalifin, ba ku mushkila ko haka kai yayi ba matsala. In kuma ko kuma kace qismun muttafaqun alayhi kaman abu babi na hikaya, duk babu matsala, duk wanda kai yayi daidai. To wanne ne wanda ya zama an yi ittifaki akan shi cewa baya canzawa a halin shi guda ɗaya, wanda babu wata maza ba da ta saba? Shine kaman kalma kaman ha'ula'i. Kalmar ha'ula'i, ka gani? Kalmar ha'ula, fa inna jami'al arab, ya ce domin dukkan larabawa yaksiruna akirahu, yaksiruna akirahu, suna yin kasra a ƙarshen ha'ula'i fi jami'il ahwal, a cikin dukkan halayenta guda uku, a halin rufu'a da halin nasaba da halin jarra. Ku duba ya ce yaksiruna, ya ce fa inna jami'al arabi yaksiruna, bai ce yajruna ba. Me yasa ya faɗi haka ikhwani? Domin ita kasara laƙabi ne na bina, kun ga bambancin kenan. Ita kuma jarra laƙabi ne na i'rabi, shi yasa kaga ya ce yaksiruna. Tunda magana muke akan mene? Magana muke akan suna mabni. To tunda magana muke akan suna mabni, menene laƙabin suna mabni na kasara? Shine yaksiru, shine kace yaksiruna ba yajruna ba. Shi ko menene laƙabin suna mu'rabi? Shine jarra. Na haka ba wai haka nan ko ya ce yaksiruna i'tibadan bala, yana da dalili. Da haka gashi kamar haka shine muna da abu kala biyu, alqabul bina, muna da alqabul i'rab. Alqabul bina su wai alqabul bina? Alqabul bina laƙubba na bina, suna mabni nake nufi, shine laƙubba na bina, su ne abu guda huɗu, shine kasra maksur, kasra, sai fataha, sai damma, sai sukun. Ka gani? A ce maksur, maftuh, madmum, sakin. Ina fata an gane wannan su ne alƙabul bina, laƙubban da ake gina ma suna mabani. Da aka ga ƙa'ida, in suna mabani ne wa'annan su kake amfani da su a jikinsa. In kaga sunan ko dai ka ce mishi maksur, ko ka ce mai maftu, ko ka ce mai madmun, ko ka ce mishi mene sakin. Ina fata an gane. Sai kuma alƙabul i'rab, shi kuma yana da laƙubba na li'irabi, su kuma su ne wane ne? Jarra da nasaba da rufu'a da jazma. Ina fata an gane, su ne su kuma laƙubba na li'irabi. Sai ka ce kenan mene? Majrur, mansub, marfu', majzum. Ka gani? Su ne laƙubban su. To ga misali zan baka misali, idan ka ce kataba, idan misali ka ce kalmar kataba, me kake a li'irabi? Cewa kake yi fi'ilu madi mabniyun alal fathati. Ka gani? Mabniyun alal fathati.
Ko cewa kake yi mabniyun alal nasabi, kaga ba kake cewa mabniyun alal fata kake, saboda mene? Laƙabi ne na mene? Suna mabni. Amma idan ka zo ka ce yaktub, ya kace lan yaktuba, misali lan yaktuba, in ka zo ne rabin yaktub, me zaka ce? Fi'ilun mudari'i. Me kake cewa, maftu ko mansub? Mansubun. Ka gani? Saboda shi mu'rab ne, sai ka ce mishi fi'ilun mudari' mansubun bil fati. Ka gani? Mansubun kake cewa, mansubun, saboda mene? Harfin nasab da ya shige shi. Kaga to wannan su ne bambanci tsakanin alqabul i'rab da alqabul bina. Ina fata an gane. Zaka shi yasa ya ce fa inna jami'al arabi yaksiruna, bai ce yajruna ba, saboda mene? Laqabun bina shine kasra ba jarra ba, fi jami'il ahwali thalasa. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, wa qismun mukhtalafun fihi. Sai kuma ɓangare wanda shi kuma aka yi saɓani a kansa, wato wasu suna ganin cewa suna ne wanda yake mabni alal kasri fi jami'il ahwal, wasu kuma na ganin a'a, su i'rabu ma la yansarif ne. Shine misalin hazami da qatami. Hazami sunan mutum ne, haka nan qatami sunan tsuntsuwa ne. Wa nahawihima, da makamancin hazami da qatami, min al-a'lamil mu'annathati, daga cikin sunaye wanda suke na mata, al'atiyati, masu zuwa ala wazni fa'ali, wanda suke hawa akan fa'ali. Kaga kace hazami ala wazni fa'ali, qatami ala wazni fa'ali a sarf. Ina fatan an gane. Yawwa, sai ce kai wa kazalika. To shi hazami da kadami kaga akwai saɓani. Wasu suna ganin kawai shi ma dukka kamar ha'ula'i ne, za a gina shi ne kawai akan kasra a jami'il halat. Wasu kuma suna ganin a'a, za a mai irabi na irabu ma la yansarif. Ina fata an gane. Za mu zo muku da ra'ayoyinsu nan gaba kaɗan. Sai ce waƙa zalika amsi, haka nan kalma, haka nan amsi, kalmar amsi, iza aratta bihi al-yawm allazi qabla yawmika, idan kana nufin jiya. Duk wannan dogon ibara, iza aratta bihi al-yawm allazi qabla yawmika, kana nufin ma'ana jiya, shine ma'ana al-bariha. Akwai ibara wadda tafi daɗi, shine da zai kai idan aratta bihi yawman mu'ayyanan, ya fi an gama. Idan kana nufin wata rana kawai mu'ayyan sananniya, ya fi daɗi. To wannan amsi ɗin da ka ganta tana da nata khususiya. Ita amsi iza urrifat nukirat, idan ya zama an sa mata ta'arifi, wato an sa mata alifin da lam, an ce mata al'amsi, to yanzu ta koma na kira. Wato yanzu al'ams, in ka ce ja al'ams, wato wata rana ne wanda ba a san ranar da ya zo ba. Kun ga fa, tare da cewa an sa mata mene? Alifin da lamun. Shine iza urrifat nukirat. Idan ka sa mata alifin da lamun, to yanzu ta koma majhuliya. Ka ce wallahi ja al'amsi, ya zo. Yaushe ya zo al'amsi? Ma'ana al'amsi kuma ya zo wata rana, shine ma'anan shi. Wa idza nukirat urrifat. Amma idan kuma ka masa na kira fa, sai kaga ta zama ma'arifa. Idan ka ce ja amsi, wai ma'ana ya zo jiya. Ina ba ta an gane. Amma ka ce ja al'amsi, ya zo, ma'ana wata rana wadda ba ayyana wace rana ba ce. Kususiyan ita amsi kenan. Yayin da ka sa mata ma'arifa, sai ta koma na kira. Yayin da ka sa mata na kira kuma, ta koma ma'arifa. Haka take. To yanzu zai ba mu misalai guda uku akan waɗannan sunaye da muka kawo. Shi ha'ula'i mun gama da shi, ha'ula'i mun gama da shi, shi bil ittifaq ba ɗaya da aka samu ya saɓani akan cewa mabani ne alal kasiri. To a dama saɓaninmu shine akan hazami da ƙaɓami da amsi. To yanzu za mu ɗauki hazami da ƙaɗami. Amsi mu ajiye ta zuwa nan gaba za mu ɗauke ta. Hazami da ƙaɗami su ne za mu yi magana a kansu yanzu. Za a kawo misalai guda uku. Za a kawo ɓangaren da suka ittifaƙi akan cewa kamar ha'ula ita ke. Za a kawo ɓangaren kuma da suka ce a'a, ana mata irabi ne i'rabu ma la yansarif. Za a kawo kuma kashi na uku wanda su kuma suke bambance tsakanin wanda idan sunan ya ƙare da rawun a ƙarshensa da sunan da bai ƙare da rawun ba a ƙarshensa, ra'ayi guda uku. Waɗanda suke da wannan ra'ayin su ne Ahlul Hijaz da Banu Tamim. Ga ƙa'ida, su Hijazawa da Banu Tamim su ne Arab na asali. Hijaz da Tamim su ne Arab na asali. Amma da Basrawa da Kufawa, su kuma daga gurin ake samu madarisin nahawiyya. Wato yanzu shi ɗan Basra Shine ne zai duba maganganun Hijaz, ya duba maganganun Banu Tamim, ya gani shin sun yi saɓani ko ba su yi saɓani ba, sai ya zo ya kawo maka hukunci a cikin nahawu, sai ya ce maka Banu Tamim sun ce kaza, ko ya ce maka Hijaz sun ce kaza. Idan ku wannan kenan. Haka nan su ma Kufawa su suke koma su duba maganan Banu Tamim da maganan Hijaz, sai su ce maka Banu Tamim sun ce kaza, Banu Hijaz su ma sun ce kaza. Ina fatan gane. Idan haka su Hijaz da Tamim su ne asali, wanda asalin Arab wanda ake karɓo maganganun da wurinsu. Su kuma Kufawa da Basrawa su suke hukunci akan maganganun wa'yancan. Ina fata an gane. Yanzu ga hukuncin da suka kawo mana akan maganganun Hijaz da maganganun Tamim akan wannan ka'ida din. Sai ce fa amma babu hazami, amma muka ɗauki kalmar babi maganar mu akan hazami da kaɗami. Fa ahlul Hijaz, su mutanen Hijaz, wato kaga Arabul asli, Arabul asli, domin galiban malaman nawo ba ma Larabawa ba ne. To wannan su ne Arabul asali. Yabnunahu alal kasri mutlaqan, suna gina sunan hazami akan kasara akan dukkan hali. Suna gina sunan akan kasara akan dukkan hali. Amma akan dukkan hali, a halin damma, a halin rufa, a halin damma da halin fataha da halin kasra, duk suna gina shi ne akan mene? Akan kasra. Yawwa, fa yaquluna, sai kaji sun ce mene? Ja'atni hazami wa ra'aitu hazami wa marartu bi hazami. Kaga ja'atni, ja'a fi'lun madi wa ta'u ta'u tanis, nunu nunu alwiqaya, ya'un damirun muttasilun mabniun alal kasri fi mahalli nasbi maf'ulun bihi. Hazami, kaga hazami fa'il, hazami ismun muannas mabni alal kasri fi mahalli raf'il fa'il. Ka gani hazami fa'il, tare da cewa me fa'il ke samu rufu'a, fa'il yana samun menene? Rufu'a. Amma nan gurin kaga da yake mabni ne sai ya samu mene? Kasra. Ina ba ta an gane. Wa ra'aitu hazami, kaga hazami a nan gurin ra'aitu fi'il wa fa'il, kaga hazami maf'ulun bi, maf'ulun bihi ismun mabni ala kasri fi mahalli nasbi maf'ulun bihi. Ka gani hazami gashi saboda mabni ala kasri kaga bai koma nasaba ba. Wa marartu bi hazami, marartu fi'il wa fa'il, shi ma ba harfin jar, hazami majrur, shi ma kaga shi da kasara shi. Ina fata an gane. To su a wurin Hijazawa haka irabin hazami yake daidai da li'irabin haula'i, ba su da bambanci. Ina fatan an gane. To wa ala zalika ja'a, akan wannan ne ma suka zo da mene ka'ida, suka zo da waƙe, suka kafa hujja akan maganin su a waƙe da aka kawo cewa qaulu sha'iri, mawaƙi yana cewa. Daga nan za mu fara baiti. To daga nan sai mun yi baiti, za mu a cikin wannan juzi'i na farko za mu samu baiti har guda 70. Yanzu mun fara da na farko, yana cewa falaulal muz'ijatu min al-layali lama taraka al-qata ɗibal manami idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Ka gani ya ce ba da a fasaran baiti yana cewa ba da dan ainihin abubuwa masu rikitarwa ba da daddare, wato masu sa tsoro, masu firgitarwa ba a daddare, da ƙaɓa, kaga ƙaɓa, ƙaɓa sunan tsuntsuwa ne, da bata bar daɗin baccin ta da dare, wato wannan matsalolin su suka hana ta suka hana ta yin baccin ta mai daɗi, dole ta bar bacci saboda wannan firgici ɗin. To idza qalat hazami fasaddiquha, idan hazami ta faɗi magana ku gasgata ta, domin fa innal qawla ma qalat hazami, domin zance fa shine zancen da hazami ta faɗa. An ce hazami wata mace ce wadda take shugaba a zamaninta, takan hango makiya a kilomita mai nisa. To da zarar ta ce misali ga makiya za su kawo hari, to za ka ga kuma ya tabbata za a kawo hari ɗin. To shine ake cewa kawai idan hazami ta faɗi magana kawai ku gasgata ta, domin zance kawai shine zancen hazami. To a nan gurin ƙala, kaga fi'ili madi wa ta'u ta'u tanis, dole fi'ili madi na buƙatan waye? Fa'il, domin da fi'ili da fa'il umda ne, ba zai yi a rabu da su ba a cikin jumla.
Amma kaga shi maf'ulin bihi menene? Fadla ne, za a iya rabuwa a gamsu a bashi. To a nan gurin dole muna buƙatan fa'ili. Me fa'ilin mu? Hazami. Kuma hukuncin fa'ili mun sani shine zama marfu'un bi dammati, ko ba haka ba? To sai kuma gashi nan gurin ya zo da kasra tare da cewa shi fa'ili ne. Haka nan ma a ɗayan ɓangare na biyu na baitin, fa innal qawla ma qalat hazami, shi ma kaga nafsin hukunci. Ya kamata a ce hazamu, sai aka ce hazami, shi ma zo da kasra. Don haka shine yake nuni akan cewa wannan suna mabni ne alal kasri fi jami'il ahwali thalatha, wato a halin damma da fataha da kasra dukka mabni ne. Ina fatan an gane. To wannan shine dalilin Hijazawa akan cewa wannan suna hukuncin shi ɗaya yake da ha'ula'i. Mun gama da wannan. Fa zakar hafil baiti marratayn maksura, ka gani bai ce maka majrura ba, saboda na ce muku maksur kasra laƙabi ne na bina. Sai ke cewa sai ya ambace ta a cikin baiti har sau biyu da kasra, ma'a annaha fa'ilun, tare da cewa ita hazami ta ce fa'ili din. Ina fatan an gane. Mun gama da wannan. Wannan shine da mene ra'ayi na farko, ra'ayin Hijazawa. To sai ra'ayin Banu Tamim. Su kuma Banu Tamim, waftaraqat Banu Tamim firqatain, su kuma Banu Tamim sun raba gida biyu akan wannan ra'ayi na hazami da kaɗani, cewa shin gaba ɗaya za ta zama mabani ne alal kasri ko kuma a'a za a mata irabin irabu ma la yansarif. Sun raba gida biyu. Sai ce fa ba'aduhum, wa'annan ba'aduhum ɗin yan kaɗan kaɗan daga cikin su Banu Tamim, shine ma'anar fa ba'aduhum anan, kaɗan daga cikin su yu'ribu zalika kullahu bidammi raf'an wa bil fathi nasban wa jarran, suna irabin duka sunan da hazami da katsami, su mai damma a gurin rufa'a, sannan kuma su mishi mene, su mishi fataha, su mai bil fati nasban wa jarran, sai zama kuma a wurin jarra shi da wurin fataha shi sai zama sun mishi nasaba. Ina fatan an gane. Shine ake ce mishi irabu ma la yansarif, wato shi a wurin fa'ili ya koma yana nan yansarif, wato aka ce zai zo da don masa, amma a gurin mansubi da majruri sai zama maftu, dukansu a musu fata. Shine irabu ma la yansarif. Fa yaqulu, sai ka misali yake cewa mene, wannan shine ra'ayi na biyu ba, yace ja'atni hazamu, ka gani bai ce hazami bai ce ja'atni hazamu, kaga hazamu fa'ilun marfu'un bid dammati zahirati ala akiri. Wa ra'aitu hazama, kaga hazama anan gurin mene maf'ulun bi mansubun bi fatati zahira. Sai ce wa marartu bi hazama, bi hazama. To yanzu anan gurin hazama da yazo da jarra, me ya zamu mishi irabi? Irabin da zamu mishi shine mu ce mishi ismun, wato hazama anan gurin wa marartu bi hazama ba bi hazami ba, irabin shi shine sai mu ce mene ismun majrurun bil fathati niyabatan anil kasra, awwalan kenan. Ismun majrurun bil fatati niyabatan anil kasra, domin niyaba yi, domin asali idan harfi jar ya shiga dole zama maksur, amma sai zama nan gurin mene maftu, ya zama mansub. Yace to ismun majrurun bil fathati niyabatan anil kasrati. Me yasa ya zama yayi niyaba? Li'annahu mamnu'un min as-sarf, ka gani domin suna ne wanda ke mamnu'un min as-sarf, shi wannan azami din mamnu'un min as-sarf. To menene mani din da ya hana ya zama suna mutasarrif? Sai ce wal mani'u huwa al-alamiya, suna ne alami, ko ba haka suna ne alami na wani mutum, shine wata mata, sannan kuma wattanis kuma da cewa shi mace ne, suna ne na alami na mutum, sannan kuma suna ne na mace, wanda ga suna ne wanda ya zama ya qumu maqamu illatain aw illa wahida, kamar da zamu zo a nan gaba insha Allah. Wannan shine zai zama i'rabin hazami a nan gurin. Zaka mishi fata, shine ake ce mishi i'rabu ma la yansarif, kace ja'atni hazamu wa ra'aytu hazama wa marartu bi hazama, ba bi hazami ba, shine ake ce mishi i'rabu ma la yansarif. Wannan shine ra'ayi na biyu. Sai ra'ayi na uku, dama na ce muku magana guda uku ne. Kaga kenan kaɗan daga cikin Banu Tamim suna yi mishi irabi irabu ma la yansarif. To wa aktharuhum, wato mafi yawan Banu Tamim, yafsilu, su kuma suna bambancewa bainama kana akhiruhu ra'an, suna bambance tsakanin sunan da ya zama ƙarshen shi ya zo da ra'un, ya zo da ra'un ka wabari, kamar yanzu kalmar wabari, kaga wabari ƙarshen ta menene? Ra'un.
Me wabari? Yace ismul liqabilatin, suna ne na wata kabila wabari. Wa hadari, da hadari, shi ma kaga ƙarshen shi ya zo da ra'un. Shi kuma mai hadari shine ismul likaukabin, suna ne na tauraro. Wa safari, sai safari, shi ma kaga ƙarshen shi ya zo da ra'un, shi ma menene? Ismul limai, shi kuma suna ne na ruwa. To su Banu Tamim mafi yawan su, banda wancan yan kaɗan da suka fita, mafi yawan su suna bambancewa idan sunan ya zama ƙarshen shi akwai ra'un, to fa yubnihi alal kasri, sai su koma su mai li'irabi irin na Hijaz. Hijaz me suka mai hazami li'irabi? Sun mata li'irabi ne akan kasra, suke ja'atini hazami wa ra'aitu hazami wa marartu bi hazami. To su ma Banu Tamim mafi yawan su idan suna ya kare da ra'un, to za suna mishi wannan, amma sunan da bai kare da ra'un ba shine suke mishi irabu ma la yansarif. Ina fata an gane. Da haka sai ka ce kenan mene? Ja'a wa bari wa ra'aitu wa bari wa marartu bi wa bari, misali kenan. Ina fata an gane misali. Yawwa, kaga iramun su da Hijazawa. Amma ma laisa akiruhu ra'an, amma sunan da zama ƙarshen shi ba ra'un bane, wato kamar wani abu ne daban, kamar yanzu kaɗani da hazani, ƙarshen shi ra'un ne ba ra'un bane. To a wurin su nan gurin sai su mai lirabi fa yuribuhu i'raba ma la yansar, sai su mai lirabi irin lirabin yan uwansu yan kaɗan. Su yan uwansu yan kaɗan da muka gama magana akan su, su ba sa bambance tsakanin wai suna mai ra'un ko mara ra'un, sawa'un suna ne mai wanda ya kare da ra'un ko bai kare da ra'un ba, mai suke da lirabin shi i'rabu ma la yansarif. An gane ko? Su kuma a'a, mafi yawan Banu Tamim sunan da ya kare da ra'un suna mai lirabi mabni alal kasri fi jami'il ahwal. Suna wanda ya kare ba da ra'un ba shine suke mishi irabi i'rabu ma la yansarif. Kaga kenan ta ɓangare ɗaya sun yi ittifaki da Hijazawa, ta ɓangare ɗaya kuma sun yi ittifaki da ƴan uwansu Banu Tamim wanda suke ƴan kaɗan da suka fita daga cikinsu a ra'ayi. Ina fatan an gane. Wannan shine ra'ayoyi guda uku da ake magana akan hazami da kaɗami, suna wanda ya zo akan ma'aunin fa'ali. Dama a misalai uku ya kawo, sai wa amma amsi, sai amsi, sai amsi, dama shine na uku. Ya ce iza aratta bihi al-yawm alladhi qabla yawmika, idan kana nufin jiya, shine ma'anar al-yawm alladhi qabla yawmika, ma'ana jiya bariha. Shi yasa aka ce abin da yafi ya ce kawai iza aratta bihi yawman muayyana, idan kana nufin wata rana sananniya, shikenan ya fi daɗi. Idan kana nufin jiya misali, to a nan gurin ya ake irabin shi? To fa ahlul Hijaz yabnuna wa alal kasri, su Hijaza ba mu da matsala da su, nan ma duk suna mai li'irabi ne irin li'irabin mabni alal kasri fi jami'il ahwal. Kaga Hijazawa har yanzu ba su saba ba. A haula'i da muka wuce ta sun yi irabin su dama akan kasra ne. Haka nan muka zo hazami da kadami, shi ma li'irabin su akan kasra ne. Yanzu a nan ma li'irabin su fi jami'il ahwal akan kasra ne, ba su da matsala. Fa yaquluna, sai kaji sun ce maka maga amsi, maimakon su ce amsu. Maga amsi, jiya ta wuce. Wa takaftu amsi, na kaga na yi takafi, kaga amsi a nan gurin fa'ili. Wa takaftu amsi, kaga amsi a nan gurin maf'ulin bi zarfiya. Ma ra'aitu muz amsi kuma kaga nan gurin jaro majrur, muz jarra amsi majrurun bi muz. Ka gani bil kasri fil ahwal thalatha, suna mai kasra ne a cikin dukkan halin guda uku, ba sa canzawa. Qala sha'iru, mawaki yana cewa mana al baqa'a taqallubu shamsi wa tulu'uha min haythu la tumsi wa tulu'uha hamra'a safiyatan wa ghurubuha safra'a kalwarsi. Al-yawma a'lamu, wannan shine baitin mu na biyu. Al-yawma a'lamu ma yaji'u bihi wa mada bi fasli qada'ihi amsi. Ka gani mahallin shahid, wa mada bi fasli qada'ihi amsi. Ka qada'ihi amsi, amsi a nan gurin ya kamata ya zo da damma ne a ce wa mada bi fasli qada'ihi amsu, sai aka ce amsi saboda mene? Mabani ne alal kasri a ra'ayin Hijazawa. Ina fatan an gane. Yawwa, yana cewa a baiti cewa jujjuyawar rana, taqallubu shamsi, jujjuyawar rana ya hana mana albaka, ya hana wanzuwa a yanayi guda ɗaya. Da bullowanta, wa dulu'uha min haythu la tumsi, tana bullowa ne ta inda ba ta nan take faɗuwa ba, za ta bullo ta nan ta gabas ta faɗi ta yamma. Wa dulu'uha hamra asafiya, za ta bullo ne da wannan jajaje din wanda ke tsaftatacce kafin ta haske mai ƙarfi. Wa gurubuha safra a kalwarsi, Wurin faɗuwa ta kuma ya ganta ta yi yalo kalwarsi. Warsi kuma nau'i ne na nabat wanda yake da launi asfar, shine kalwarsi ɗin. Ya shabbaha faɗuwarta da wannan wars ɗin, shine kamar launi na yalo. Sai ya ce al yawma a'lamu ma yaji'u bihi. Yau dai mun san abin da rayuwa ta zo da shi, wato mun san abin da girma ya zo da shi a yau. Wa mada bi fasli qada yamsi, da kuma abin da duk hukunce hukunce da suka gabata na jiya mun san shi, amma wanda zai zo gobe fa ba mun san shi ba. Ina fata an gane. To wannan mahallin shaɗin mu da shine qada'ihi amsi, kaga mabni ala kasri. Yawwa. Fa amsi fil baiti fa'ilu mada. Kaga amsi a cikin baitin mu shine fa'ili na mada din mu. Wa mada, ai takadirin baitin mu shine wa mada da aka ce wa mada bi fasli qada'ihi amsi, takadirin shi shine wa mada amsu bi fasli qada'i. Ina fata an gane, sai zama an yi ta'akiri da takadimi. Fa'ilin mada shine amsi, wa huwa maksurun kamar tara, kuma gashi da kasra mai ko zo da farfa. Ina fata an gane. Da haka wannan shine dalilin Hijazawa akan cewa amsi ba ta canzawa a cikin dukkan hali guda uku, kamar yadda hazami da katsami ba ta canzawa a cikin dukkan hali guda uku, kamar yadda suka kawo a misalin baitinsu. To shi ma dama a amsi kamar da na manta an ga muku, shi ma a amsi ra'ayi guda uku muke da shi. Wannan shine ra'ayi na farko, ra'ayin Hijazawa. To sai ra'ayin Banu Tamim, shine ra'ayi na biyu da na uku da za mu same shi a jikin Banu Tamim. Ra'ayin Banu Tamim, waftaraqat Banu Tamim firqatayn. Dama anan muke samun mushkila, Banu Tamim ne sun cika samun saɓani, amma Hijazawa ba su da mushkila su. To Banu Tamim sun ƙara kasuwa gida biyu akan amsi. Kar ku manta a hazami da kadami ma da suka rabu gida biyu su Banu Tamim. To anan ma a amsi ma sun ƙara rabuwa gida biyu. Banu Tamim sun rabu gida biyu. Fa minhum man a'rabahu bid-dammi raf'an wa bil fathati mutlaqan. Daga cikin su akwai wanda yake irabi ya zo da a wurin fa'ila ce maka bidammati raf'an, in kuma fata ne da nasab da jarra ya ce mai ya zo da shi mene bil fatahati mutlaqan. Wani irin lirabi? Irabu ma la yansarif, irin wanda muka faɗe shi a baya. Faqala sai ya ce maka mene? Mada amsu. Wato sai ya ce maka kenan mada amsu, kaga bidammi ba bi amsi ba. Sai ya ce wa takabtu amsa wa ma ra'aituhu mudh amsa. Ina fata an gane irabu ma la yansarif. Da cikin Banu Tamim akwai wanda suke wannan lirabi din, nafsin lirabin da suka yi a baya. Su ma sun kawo baiti. Qala sha'iru, mawaƙi na cewa laqad ra'aytu ajaban mudh amsa ajaizan mithla sa'ali khamsa ya'kulna ma fi rahalihinna hamsa la taraka Allahu lahunna dirsan wala laqina ad-dahra illa ta'sa. Mahalli shari shine nan gurin laqad ra'aytu ajaban mudh amsa. Wato kaga bai ce mudh amsi ba, tunda sun ce su mali irabu ma la yansarif ne, ka ce mene mada amsu wa ma ra'aytu mudh amsa wa atakabtu amsa wa ma ra'aytu mudh amsa. Kaga sai ce mudh amsa, bai ce mudh amsi ba, kan cewa mene suna ne wanda yake i'rabu ma la yansarif. To yanzu a nan gurin mudh amsa ya zami lirabin shi kenan? Amsa ita wannan amsa alifin da take jiki aliful itlaq ce, ba mu da alaka da ita, ba ta jikin sunan. Ita kawai wannan da rutin shi'ir ne yasa aka kawo ta saboda a samu kafiya. An ce amsa, khamsa, hamsa, ina ba ta gane, amma ba ta cikin asalin kalmar, shine kawai muz amsa. To yanzu amsa a nan gurin sai mu ce mene? Muz shine da ya jarra. Amsa sai mu ce mene? Ismun majrurin bil fathati niyabatan anil kasrati. Suna ne wanda ke an mai jarra da fata niyabatan anil kasra, wato yana wakiltan kasra ne, li'annahu mamnu'un min as-sarf, domin mamnu ne min as-sarf. Ina fata an gane. To wannan shine ne rabin. Wannan shine ra'ayi na biyu. Sai ra'ayi na uku. Ra'ayi na uku a cikin ra'ayoyi guda uku da muke da shi akan amsa. Mun faɗi ra'ayi na farko akan Hijazawa, akan cewa kawai mabani ne alal kasri. Mun faɗi ra'ayi na biyu shine ɓangaren Banu Tamim, sun nuna cewa na mai irabi ne, irabu ma la yansari, kamar yadda yanzu muka kawo. Sai ra'ayi na uku, su kuma sun haɗa ne tsakanin irabi da bina a jikin mene? A jikin luga guda ɗaya. A jikin lugar tana naso da irabi kuma tana naso da bina. Shine mene? Wa minhum man a'rabahu, ra'ayi na uku, bi dammi raf'an. Ka gani? Dammi raf'an wa banahu alal kasri nasban wa jarran. Kaga A cikin su Banu Tamim akwai wanda su kuma suka tafi akan cewa a'a, a wurin fa'ili za a mai don ɗinsa rafa'an, amma a wurin gina shi kuma sai a mai mene? Alkasir, sai a gina shi akan kasra nasban wajarran. Kaga sun haɗa tsakanin mu'arab da mabni. Me mabni? Shine kasra. Ko a ce sunan ka ce mashi amsi, kaga mabni. Ko kuma ka ce mashi amsu, kaga kuma da shi mu'arab. Suna tsakanin irabi da bina. Shine misali sai ka ce kenan mene? Sai ka ce mada amsu, mada amsu. Wa takaftu, me zaka ce? Amsi. Wa ma ra'aitu mud amsi. Ina ba ta an gane. Akasin su ƴan uwansu Banu Tamim wanda suka fita, su me suka ce? Mada amsu wa takaftu amsa wa ma ra'aitu mud amsa. Kaga su kuma suka askasa a kansu. Ina fata an gane. To wannan shine ra'ayoyi guda uku akan amsu da sabanin da aka yi. To ga wani ɗan lihazi yake cewa wa za'ama Zajjajiyu, Zajjaji ɗaya daga cikin malaman nawa yana cewa anna min al-arabi man yabni amsi alal fati. Daga cikin Larabawa akwai wanda ya gina amsi gaba ɗaya akan fataha maimakon akan kasara da damma ko akan fataha da damma, shi kuma sai ya gina shi gaba ɗaya akan mene? Fataha. Wa ansha da ƙauli muza amsa, sai waƙin shi a waƙe ki cewa muza amsa, muza amsa. Idan ka ce muza amsa, to wajibi yanzu amsa a nan gurin in ya koma fa'ili lazim yana buƙatar mene? In afuwa in ya koma, in amsa ya koma fi'ili, lazim fi'ili yana buƙatar mene? Fa'ili. Domin mene? Da fi'ili da fa'ili umda ne, ba a goge su. Maf'ulun bihi shine fadla wanda za a iya goge shi. To a nan gurin kaga in ka ce mana muza amsa, ka ce amsa mabni ne alal fati, to wajibi yanzu muna kana neman ma wannan fi'ili din ka neman mishi da fa'ili. Dan haka ba dole kenan ya zama yana da fa'ili. Dan haka shi yasa Ibn Hisham ya ce wa huwa wahamu, wannan wahami ne, ba zai yi ya zama haka ba, ko ya zama dukkan mabni ne alal fati. Ina fata an gane. In ka ce mabni alal fati ne, to yana buƙatar fa'ili, domin fi'ili ma di mabni alal fati la mahalla lahu min i'rab, dole ka nemo mishi fa'ili, wa fa'iluhu damirun mustatir ko zahir, dole ne ka nemo mishi. Dan haka nan gurin wahami ne, dole ba zai yi haka ba. Wa sawabu ma qaddamnahu, dan haka abin da ya zama daidai shine dai abin da muka gabatar min annahu mu'rabun ghairu munsarifin. Kawai sai dai a ce kawai shi ana mai irabi irabu ma la yansarif, amma ba yadda zaka zo ka ce mana mada amsa wa takaftu amsa wa ma ra'aituhu muza amsa, dukkan mishi fata ba zai yi ba. Wa za'ama ba'adu, wasu sashi ga wani ra'ayin daban, wasu sashi sun ƙara rayawa cewa anna amsa, cewa wai ta amsa fil baiti a cikin wannan fi'ili din, a cikin wannan baitin da muka kawo, fi'ilu madin, fi'ili madi ce, cewa muz amsa fi'ili madi ce, wa fa'ilu mustatirun wa taqdiru, cewa fa'ilin ta ɓoye ne, taqdirin shi shine muz amsal masa'u. Akwai wanda suka raya haka cewa da aka ce laqad ra'aitu ajaban muz amsa, ma'ana wai amsa ɗin nan tana da fa'ili amma fa'ilin mustatir ne, taqdiru shine almasa'u. Ai kenan taqdirin baitin shine laqad ra'aitu ajaban muz amsal masa'u. Akwai wanda suka raya haka, duk dai in sun kawo ba mu da wani, shi ma yana cikin wani ra'ayi na wasu ɓangare na su malaman nahau. Ina fata an gane. Wannan shine kacokaf magana akan suna wanda yake mabni alal kasri. Talhisin magana na shine suna mabni alal kasri ya kasu gida biyu. Akwai wanda aka ittifaqi a kansa, ba wanda ya saba, shine haulayi. Akwai kuma wanda aka samu saɓani akai, shine Hazami da Kaɗami. Hazami da Kaɗami, Hijaz suna gina shi akan kasara da'iman. Banu Tamim sun kasu gida biyu, sashinsu suna mai irabi irabu ma la yansarif, sashinsu kuma suna kiyayewa idan sunan ya ƙare da ra'un suna gina shi akan kasara, idan kuma bai ƙare da ra'un ba su ma su mishi irabi ma la yansarif. Mun gama da wannan. Sai amsi. Amsi malaman Hijaz suna gina shi shi ma akan kasara. Banu Tamim suka ƙara rabuwa gida biyu, Akwai wanda suke mishi irabi irabu ma la yansarif, akwai kuma wanda suke mai irabi za su mai bi dhammati raf'an wa bil kasri nasban wa jarran. Wannan shine ra'ayoyinsu guda uku. Ina fata an gane, wannan shine ra'ayoyi kai akan suna wanda yake mabniyi alal kasri. Insha Allah a karatu na gaba za mu tashi suna wanda yake mabni alal fathi. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.